ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu iza kala man za fakala ana. Shin ka zo ka ce salamu alaikum, a ce waye, ka ce ni ne. Kalmar ni domir ne mutakallim, ba a gane shi. Ni ne kewa. Salamu alaikum, waye ce ni ne. A kalmar ni na da yawa. To shin ya halatta ko bai halatta? Bai halatta ba. Amma assalamu alaikum ka ce waye, ka ce ni ne. Shine Buhari ya ce shin babu idza kala man za fakala ana, shin ya halatta ko bai halatta ba? Amma shurance bai halatta ba. Ya ce hadasana Abu Walid Hisham ibn Abdul Malik. Shi Abu Walid ina alkunyansa kenan, sunansa Hisham ibn Abdul Malik. Haddasana Shuba, Shuba mun fassara ba iyaka. Mun ce an Muhammad ibn Munkadir kala samitu Jabiran. Shi Muhammad ibn Munkadir ya je wajen Jabir, ya je wajen Jabir radiyallahu anhu. Ya kulu yana cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi dain kana ala abi. Na zo kadiya ana bin babana, babana kuma ya mutu Badar, ya mutu gazwatu Uhud, ana bin shi bashi da yawa. Shi na zo ina son koro masa magana. To fadakaktul baba, shi na kwankwasa ƙofa. Ina daga cikin izini kwankwasa ƙofa. Fakala shi manzo Allah ce manza waye? Fakultu ana. Shi na ce ni ne. Fakala ana ana. Shi manzo Allah ce ka ce ni ne, ni ne. Ka annahu kariha, baya son wannan fada wannan manzo Allah. Kage manzo Allah ba kowa yake surutu irin namu ba. Inda mu ne duniya zai tashi don me waye waye. Shi manzo Allah ya nuna isharar da ya nuna cewa abin da ya ba daidai. Manzo Allah ce ana ana, ni ne, ni ne. To saƙon ya isa. Har yanzu Jabir ya faɗa tun wannan lokaci ya ce manzo Allah baya so ana ana. Ashe ana ana nan makruha ne. Kar ka yi salamu alaikum ka ce ana ni ne, ni ne. Bai halatta ba. Na fata an gane, bai kamata ba. Kai Allah akbar, wanda ya karanta irin wannan hadisin ya huta. Kaga abubuwan da muke ciki, ko da ke ban gaya maku mangana wasu malamai kufiyun akan salama akan namiji da mace. Mutanen Kufa suna ce la yusallimu rajulu ala nisa idza lam yakun minhunna zawatil maharim. Su mutanen Iraq da mutanen Kufa sun ce ba za a ma mace salama ba shi dai ta kasance tana tare da muharraminta. Shi kuma jumhur kuma ce suka ce wakalu suka ce kuma la yaskutu an nisa al-azan, amma mata kiran sallah ba zai fada gunsu ba, za su iya kira sallah. Mutan Kufa kenan. Wal ikama, za su iya tar da ikama. Wal jahal bi qira'a fi salah, za su iya karatu a bayyane. Wa yaskutu an hunna radd salam, amma masu radd salam fala yusallim alaihinna, ba wanda zai masa salama su kuma ba zai raddi ba. Kultu haza laysa bi mazhab Hanafiya. Shine al'aini ke cewa wannan ba mazhabin ba ne, ina kar mazhabansa ne. Fa inna indahum la adhan wala ikama la nisa. Mazhab Abu Hanifa mace ba ta kira ba ta tar da ikama.
Mazhab Abu Hanifa kenan. To su jumhur da abun da ta ce mace za ta iya za ta tada ikama gurgudu ta ji, za ta yi karatun Qur'ani gurgudu ta ji. Shi sa fikin malikiya wa in akamata ahsan asana, to ba laifin ta tada ikama ita ta ji gurgudu, ta yi karatun Qur'ani gurgudu ta ji. Ba su mace ta yi karatu a zuci ba karatun sallah wai kulle take, wannan ba daidai ba ne. Na kuma da ku bayan don ku ji, saboda mafi ringaye shi ne maganar maza malikiya, shi na koro maku don kara shiga maganar da amfaninsa ba yawa. Ashe daga yanzu mutum da kaje bai kamata ka ce ana ana ni ne ni ne, bai kamata ba. Babu man radda fakara alaika salam, mutum da ya yi raddi ya ce alaika salam bi mufradi, yadda mala ce alaihi salam, alaika salam ko alaihi salam duk damir ne. In wancan ga'ibi ne wannan a kusa da ke za a iya mufradin, shi na abin da kake tambaya. Wakalata Aishatu wa alaihi salam, wa alaihi salam ma'ana alaika to yayi tadbir ga'ib na tunda ya taba ta gan shi ba. Wa rahmatullahi wa barakatu, shekara wa barakatu da wayan da Numan da Yunus ka kara kai, na fata an gane. Wa kala nabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi ne mu'allaka tunda ya riga ya faɗe shi a can siga jazmi ya hadasa nan ya kawo shi siga na a nan abin da yake so ya ce da kai siga jazmi ne. Raddan na Aisha ta faɗa ne raddal mala'ikatu ala Adam. Ya to wannan ba na Aisha ba ce raddan mala'ikatu ala Adam, yayin da mala'iku abin annabi Adam ya ma mala'iku salama, to su kuma sun masa raddi ce salamu alaika wa rahmatullah. Na fata an gane, salamu alaika wa rahmatullah. Raddan mala'ikatu ala Adam, yayin da mala'iku suka ma annabi Adam, annabi Adam ya masa salama. A karatun da muka yi cewa Allah ya ce da annabi Adam ije waɗannan gungun mala'iku ije masa salamu alaikum, ije meye za su ce da shi, su kuma sun ce salamu alaika, ma'ana wa alaikum salam ke nake nufi. To damir mufradi ba laifi an yi shi a hayanan, amma mafi yawa manzon Allah ina wa alaikum salam ne, yin shi da jam'i ko yin shi da mufradi ba haram ba ne. Na fata an gane. Amma mafi yawan ruwaya manzon Allah wa alaikum salam, amma ba laifin cewa alaika salam ba laifi. Wanda wasu suka ce tayyat na salam abin nan mutuwa ne zai a zo a kansa. Ya ce hadasana Ishaq ibn Mansur akhbarana Abdullah ibn Numair hadasana Ubaidillah an Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi. Shi Sa'id al-Maqburi wasu sun ce ina daga cikin haka makabarta ne, wasu sun ce gidansa ne ke kusa da makabarta ake lakaba shi haka. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan dakhala masjid wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalis fi nahiyatil masjid. Manzo Allah yana zaune gefen masallacin, fa salla shi wannan mutum yayi salama, yayi sallah. Thumma jaa fa sallama alaihi, shi salamu alaikum wajen manzo, shi ma manzo Allah salama. Fa qala lahu rasul sallallahu alaihi wasallam wa alayka salam. Wannan shine mahal shahid. Shi manzo ce wa alayka salam, bai ce wa alaikum salam ba. Ya nuna cewa ahyanan za ce wa alaikum salam, ahyanan wa alayka salam, ba komai. Ina fata kun gane. Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin, wanda sun ta tayyatul mauta ba Buhari da Muslim suka rawaito shi ba. So waɗannan ya fi rinjaye a nan. Shi manzo Allah ce irji fa salli fa innaka lam tusal, kuma kayi sallan da kayi. Ashe lokacin da mutum ya shiga yana sallan, manzo Allah yana kallon sa, manzo Allah ya gama sallan sa yana zaune a gefe. Shi manzo Allah ce kuma ka sake sallan da kayi na kafin ka zo ka yi sallama ba sallah ba ne. Faraja fa salla thumma jaa fa sallam. Shi ya sake zige yayi sallah, shi ne sake dawowa ya salamu alaikum fa kara wa alaika salam dai manzo Allah ya sake maimaitawa. Farji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma sallan ne bai nafi aka yi, fa innaka haqiqan lam tusalli, ba kai sallah ba kwata kwata irin siffar sallan da ka yi. Na fata an gane. Fakara fi thaniya aw fi allati ba'daha, shine salisa. Na uku, allimni ya rasulullah, da ya gan cewa ba zai iya ba, ya ce manzo Allah koyan ni ba zan iya ba, ban san komai ba. Shi manzo Allah ce fakara iza kumta ila sala, in ka tashi yi sallah Fasbigul wudu, ka kyautata alwala a dunkule, ka kyautata alwala, ka yi yadda aka saka. Sun mastaqbal kibla, ka fuskanci kibla yadda ka yi, fa kabbir, ka yi kabbara. Sun makara'a bima tayassara ma'aka min alquran, thumma rka hatta tatma'in raki'an, thumma rfa hatta tastawiya qa'iman, thumma asjud hatta tatma'inna sajidan, thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, thumma asjud hatta tatma'inna sajidan, thumma rfa hatta tatma'inna jalisan, thumma if'alu dhalika fi salatika kullaha. Manzo Allah ce idza kumta ila salah, to ba laifi mutum an koya maka abu, an ce ka je ka yabo so uku so huɗu, ka ga baka yi ba, to ka ce a koya, ba laifi. Tunda shi sahabin da manzo Allah ce ko mai sallah yayi iya Musa, ya gan manzo Allah ce sallan kadi baka yi ba. She wannan sahabi ya ce manzo Allah koya mu sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah ce in ka tashi yin sallah ka kyautata alwalan, ma'ana kai alwalan ba irin alwalan wankin lalle nan, ayi alwala yadda ya kamata, ko lokacin sanyi ne. Su mastakbal kibla, shi ka fuskanci kibla, fa kabbir, shi ka kabbara, thumma qra ma tayassar ma'aka min alqur'ani, ka karanta gurgudu qur'an da Allah ya hora maka. Thumma rka'a hatta tatma'inna raki'an, ka yi rukuyi gurgudun rukuyi da za gan daidai ne kashinka, baka yi doro ba, baka kuma yin lankwashe ka daga kanka ba. Thumma rfa, shi ka tashi hatta tastawiya ka'ima, har a tsaye, kar daga can ka miko ka wuce. In ka yi ruku'i ya yi daidai, ka tashi ya miƙe a tsaye, saboda cikin sama akwai addu'a mashi ma. Sun masjud tatma'ina rake, sun marfa hatta taswiya ka'ima, sun masjud, shi ka yi sujuda hatta tatma'inna sagida, sujadan kuma yi daidai, kar ka daga kafafuwan kama yara, kuma kar ka lankwasa shi, ka yi sujadan daidai. Sun marfa hatta tatma'inna jalisa, in ka tashi daga ruku'i sujada kuma ka zauna a miƙe, kar ka yi irin sallah mata Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, kana zaune gefen ka ɗaya kai ke motsi. To Allah ya kiyaye. Shine ce sun masjid hatta tatma'ina sagidan, sun marfa hatta tatma'ina jalisan, har ka sake koma ka zauna, thumma if'alu zalika fi salati kullaha, shi ka yi baki ɗaya a cikin sallansa. Mahal shahid wa alaikas salam. Na fatan gane wa alaikas salam. To a nan ƙarfi na da yawa. Farko ka ga wannan sahabi sallan da ya yi da nasi ya nuna cewa bashi da sallah. Na fata kuna gane karatun. Irji fa innaka lam tusalli, ba kai sallah ba. To amma manzo Allah bai ci irama sallolin da tunda ya musulunta irama shi ba. Kuna gane karatun? To shine ka'ida jumhur suka ce duk mutum da ya yi kuskura alwala da bai sani ba bisa jahilci, ya yi kuskura a sallah, ya yi kuskura a cikin ibadansa wanda rukuni ne bai sani ba da aka nuna masa, ba dalilin da zai ce a rama. Na fata kuna gane wannan. Da mutum na alwala bai taba san shafa kai a cikin farilla yake ba, haka yake sallansa. Shi aka zo aka nuna masa cewa alwalan da kake yi da ba alwala ban da shi kuma kai sallah, shin za a rama ko ba za a rama ba? Dalili ke na cewa manzo Allah ce farji fa innaka lam tusalli, wannan sallan da yake ciki aka ce igyara, kuma shi tun sallolin da ya musulunta haka yake yi, tun da ya ce manzo Allah nuna ban sani ba. Kaga rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana ya shiga nan. Ashe mutum duk cincini na sallah ko mantawa yayi wasu sallah bai san adadin su ba, ko wani abu yayi, to i koma i gyara abin da yake gabansa, ba wanda ya ce rama. Na fata kuna gane karatun. Dalilin maganar jamhur kenan. Ba dalilin za a zo yanzu ka ce da rukuinka baka iya ba, ko kana sallah ruku'i sujada ɗaya kake, ko karatun fatiha baka san shi ba, da ka bar rukuni da wanda baka sani ba, shi an zo an nuna ma, amma zaman ba ganganci kai ba, ba ganganci ba ne, baka sani ba ne. To zaka biyo layin da aka ce rabbana la tu'akhizna in nasina akhtana, Allah ya yafe maka. Shi sa wannan sahabin manzo Allah bai ce to ƙirga shekarar da ka shiga musulunci ka rama sallo, tunda ya ce da shi farji fa innaka lam tusalli, baka yi sallah ma ba. To a sha nan wurin ba laifi mutum da ya jahilci abu ya zo ya sani, ba za a ce ramuwa sallan baki ɗaya ba. Shine maganar jumhur kuma shine daidai. Mutum da ya kuskura wajen alwala farilla ko ya kusa a wajen sallah shi bai sani ba, daga baya gano, To wannan ba komai. Ko sallori ya manta bai san ko nawa ya to shi sallan mantawa in da ya san adadin, tunda manzo Allah ya ce mutum da ya manta sallah in ya tashi yi lokacin da ya tuna, to wannan lokacin sa ne. Kaga an samu dalili wannan wurin. Na fata an gane wannan.
Ga shi dai sallar ga yadda take, amma kuma kaga baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala. To ya shafi irin
Eh, to wannan ba ma shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Allah ya ci fatta kula mastatata. Ita abin da Allah abin da ta iya kenan. Na gaya muku wani kakanmu irin da ya shiga aikin soja da wuri lokacin can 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 bai yi karatu ba. Shi abin da ya iya yana wucewa yara suna ce wa shamsu wa duhaha. Kaga wa shamsu daɗi na gare shi. Shi na abin da ya iya. Da ya zo sallan juma'a tun ƙarfe 9 ya fara wa duhaha wa duhaha, haka zai ta sallansa. La face wala komai. Wa duhaha wa duhaha ta sallansa. Irin waɗannan shanin ibada sha'air la ne. Inda har abin da aka koya ma mutum iya gurgudu bai iya ba, to a bar shi da ubangijinsa. Shi Allah shi ya sani. Amma ka bari gangan baka iya gangan, kamar yanzu yan su mafi yawa yan boko aiki na gabansa, karatun boko na gabansa, ko wani manomi kullum ya tafi nomansa, bai san me addini ba, bai san kabli, bai san baji ba, shi dai a sa yara a ruɗe a yi karatun zuku. To wannan Allah ba ruwansa da wannan. Wannan gangan ake yi. Amma mutum da iya gurgudo ya nema ya kasa, to wannan kuma ba mutum zai shiga tsakanin Allah da bawansa, ba wanda ya isa. Shanan Allah ƙyale shi da bayinsa. Mutum zai iya musulunta yau ko ruku idan bai yi ba ya shiga aljanna. Wani ya shekara 1000 ina yi shiga wuta. Niyya ce. Sahabai nawa ne suka musulunta ko raka da ba su yi ba? Sarkin Habasha wanda ya musulunta, amma ji da mulkin mai hana shi ije fagen yaki, ya je wajen manzalin hijira, ya riƙe mulkin amma imana zuciyarsa. Ibn Taymiya yake ce ko raka ɗaya ba tabbatar yi shi ba. Amina mutuwa Allah ne ya sanar da manzalin ce fita masa sallah. Saboda irin waɗannan Allah shi da bayinsa suka sani. Na fata an gane. Tsakanin Allah da bayinsa ne wannan. Shi Allah zuciya yake hukunci. Amma da gangan mutum yi wannan shine ba zai yi ba. Na fata an gane. Wakala Abu Usama fil akhir hatta tastawi ka'iman. Abu Usama shine shi wanda ya ce Hamad ibn Salama. Abu Usama huwa Hamad ibn Salama. Ya Buhari tun da shi Hamad ibn Salama baya cikin shircinsa, shi ya kawo alkunyansa a nan. Ka gane ko sunan ma bai ambace ba, baya cikin salatu. Kuma Abu Usama shine dai ake nufi Hamad ibn Salama. Shi Hamad ibn Salama kuma baya cikin shircinsa, shi bai kawo shi a cikin sanadin haddasana ba don ya takuya wancan abin da aka ce hatta tastawi ka'ima. Ba dalilin da mutum da suke soki Hamad ibn Salama. Hamad ibn Salama babban malami ne kuma mai akida ne. Sai mai Imam Ahmad yake cewa duk wanda kaga yana zagi Hamad ibn Salama to dan biɗa ne. Haddasana Ibn Bashar kala haddasani Yahya ibn Qattan kenan. An Ubaidillah haddasana Sa'id, na fara Sa'id ibn Qattan ya ce an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam thumma rfa atatatma'inna jalis. Kagin Buhari ba zancen sallah yake yi ba, amma duk ruwayan da yake da alaka da wannan babin shekuruwan na sanadin baki ɗaya. She kaga shekuruwan na zance shi ka ce a cikin babu sallah ake. Ba cikin sallah ake ba, amma ga yanda yake. Na fata kun gane. Shekuru duk sanadin a wannan. Sai ce babu iza kala fulani yukri'uka salam, wani ina ma salamu alaikum, shin za a yarda wani ina ma salamu, shin zaka masa raddi? Baka gan shi ba. Wani ina maka salamu alaikum, shin zaka ce wa alaikum salam? Abokinka ne ya tura wani ya ce wani ya ce maka salama, shin zaka ya ce wa alaikum salam tun baka gan shi ba? Kuna gane fikin Buhari? Ya ce babu iza kala fulani yukri'uka salam. Ya ce hadasana Abu Nu'aym. Abu Nu'aym shine Abu Fadl ibn Dakin. Na fatan gane. Hadasana Zakariya, Zakariya huwa ibn Abi Za'ida al-A'ma al-Kufi. قال سميت عامر Amir huwa Sha'ab, Sha'bi, Amir kenan, Imam Sha'bi kenan. Yake yaqul hadathana Abu Salama bin Abdurrahman anna Aisha radhiyallahu anha hadathatu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala laha inna Jibrila yaqra'u alayki salam. Kage maganan ku yafta, shin zaka ce alaikunna alaiki ba laifi. Na fata an gane. Qalat wa alaihi salam wa rahmatullah. Na fata an gane. Kaga ita na nashi bata gan shi na Jibril ba. Ashe ja'izi ne Buhari dan wanka ya tura ce a maka salamu alaikum, ya ce wannan Siyar A'lam Nubala. Yake cewa qadi ya da kai malami hadisi ne, malami ne ya bai shi ya bai shi, to amma littafin ka na shafa ka koro su hadisan wanda ba su cancanta ba, ba su inganta ba game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzan Allah abin da Allah ya masa ya fi ƙarfi a doki hadisin ba su tabbata za a tafiyansa ya san dansa ga wajen da yake.
Allahu Akbar.
To kaga da mu kallon bawa za ta yi, to ba wanda manzan Allah yake fi so kamar Zaidu da ɗansa, saboda su gajiyayyu ne, kuma ɗan gidan waye. Amma ko ɗan zina na an ganka mota mai nishi yanzu na sha na daka. To wannan siffa ce wanda shara ba ruwansa. Shi sa Zaidu in abu ya faru a Madina ana so ya tawassuli a gan manzala, Zaidu ake turawa sallallahu alaihi wasallam. Shi an ji shi ne ke gane manzala kan tsaye. To haka ake so mu yi, amma mu ba haka ba ne. Daidai da direban da yake neman abinci gidanka shi ka mai da shi bawa a zaman lafiya. Yake cewa anna nabiya sallallahu alaihi wasallam rakiba himaran, wata ne hau jaki, ikafin tahtahu katifatan fadakiya, akaran da ya sa kan jakin wani katifa ne fadakiya wanda ake danganta zuwa wani kasan da wurin da ake aikata shine fadakiya. Wa ardafa wara'ahu Usama bin Zaid, shi ya goyo Usama baya. Huwa ya'udu Sa'ad ibn Ubada, ina sai kai ziyara ne Sa'ad ibn Ubada, shugaban Bani Hazraj, wanda sun karɓi musulunci, wanda wannan kabila Hazraj da suna tare da shugaban munafikai. Wa zalika kabla waqa'atul Badar, kafin a yi yaƙin Badar ne. Hatta marra fi majlisin fihi akhlatun min almuslimin wa mushrikin, mushrikin ubadat al-awthan wa yahud, wa fihi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, babban munafiki, duk a hade suke, ga munafikai ga musulmi, ga ko da yake lokacin ba yi munafincin ba, amma kafirin da yahudu duk suna zaune. Wa fi majlis Abdullahi ibn Rawaha shine musulmi. Falamma gashiyat majlisa ajayatu dabbatin khamra, Ubaidullah ibn Ubay anfahu ya khammara Abdullahi ibn Ubay anfahu bi ridaihi. Yayin da kuran jakin ya rufe wurin za a wuce, saboda Madina kasa ne na kura fari, kana tafiya kanka ko irin kasa ne mai kamar toka fari. Manzala yana wucewa da jakinsa irin cicin ƙananan cicin nan, to she kuran ya tashi kawai don wulakanci. Shugaban munafiki lokaci bai zama munafiki ba, amma yana neman mulki, ina jin haushi manzala ya zo zai yi da'awa, saboda haka da'awa mutanen Hamsa kira, to shi ya rasa mulkinsa. Saboda ke fara dawa da manzala ba gari ba dalili. To shi ya toshe hancinsa, shi ya ce manzala alaika anna jikashan. To amma hali sha da yadda ƙarshe ke zuwa, sun makala la tugabbiru alaina, karkatar mana kura. Shi Ubai ne ke gaya manzala wannan. Fa sallama alaihim nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi manzala ya masa salamu alaikum. Malam ku ji karatun manzala sallallahu alaihi wasallam. Shi duk wulakanci da ya ma manzala ya masa salamu alaikum, saboda musulmi suna ciki. Sunna cin kaje da kafirai da munafikai da fasikai in suna zaune a wuri, kai salamu alaikum don musulmin da yake ciki. Musulunci ba shi ba abun wasa na wannan. Yanzu musulmi ma su kansu ma ba sa zaman lafiya, barantana su yi salama da juna ma. To gashi wani dan wanka da musulmi sabanin fahimta na tsakanin ku, wani ya yi salamu alaikum ba zai ma raji ba. Ma'anan ko kafi ne ko fasiki ne ana sa ma salamu alaikum. Ga manzo Allah ya salamu alaikum. Saka ba dalilin da dan wanka musulmi da ka tabbatar ina da musuluncinsa ba ka fito da shi a cikin musulunci ba, domin duk wanda ka fito da shi musulunci shi ka yi bayana lahira. Ga dalilin na fito da ba da ra'ayinka ba, Ba tunaninka ba, abin da nassin Qur'ani ya faɗa da abubuwa. Ba yanda za a yi dan fahimtanka, dan karman cokali ka zo kana kafirta mutane. Shi ka tabbatar abin da kake fara kana da hujja a wurin Allah. Don mutum yana shan giya ko yana wani abu ko yana fasikanci, ba da yanda zaka ce kafirta shi. Abin da yake fito da mutum a cikin musulunci, she malamai sun tsaya san bayyana, ba kuci kuci ku fahimta ko shekarunka ba ko dan karatunka ka kafirta mutane. Shi sa muke kafirta shi'a don sun kafirta sahabai. Da su genye kafirta sahabai, nun mazan genye. Duk da shi'a da ya kafirta sahabi, to tabbas hadisi manzan ya tabbata gare shi cewa duk wanda ya kafirta dan wansa, wanda wannan kalman da ya yi bai cancanci wanda ya kafirta zai mara a gurbinsa. To mun san cewa Allah ya riga ya yarda da sahabai, musulmi ne, mumine ne, kanitai ne, waliyai Allah ne. Sau wanda ya zage su shine kafir, wanda ya kafirta shine kafir. Shi yasa muke da dalili mu kafirta su, inji Imam Maliku. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.